Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 18. Yana shiga ɗakin shi ya kwantar da shi akan katifa, yana ci gaba da yi mishi wasa. Sai da ya kwaɓe kayan jikin shi kafin ya canja wasu. Riga yellow normal ne da wando jeans blue. Wani mataji ya ɗauka yana taje tulin gashin da yake kan shi. Sajen da yake kewaye a fuskar shi ya taje shi ma. Sai da ya shirya tsaf sannan ya ɗauki yaron ya fita da shi. Hanyar waje da shi, da sauri malam ya ce, "Kai Sadauki, ina zuwa da yaro a daren nan?" "Baba, nan ƙofar gida za mu zauna domin cikin gidan nan akwai hayaniya sosai. Ba na son rashin hankali yaro. Yaro, kana ji gobe ne sunan shi sannan ka fito ƙofa da shi. So kake mayu su cinye shi ne?" Shi baya son irin waɗannan camfe-camfen na mayu da sauransu. Dawowa ya kawai ya koma ɗakin shi ba don ya so ba. Ji ta nononta yana cika alamar ɗan yana so ya sha. Domin inna ce ta ajiye ta ta mata bayani akan komai. Tashi ta a hankali kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Kwankwasa ƙofa ta a hankali ta ji ya ce, "Shigo." Shiga ta bakin ta ɗauke da sallama, ta rabe kaɗan sannan ta yi haske sosai. Kanta a kitse da ƙananan kitso wanda suka sauka har gadon bayanta. Hannunta an mata baƙin lalle, ya yi kyawu sosai saboda hasken fatarta. Tana shiga ta gaishe shi kamar ba zai amsa ba ya ce, "Lafiya?" Ci gaba da yi wa yaron wasa ya shi ma jaririn sai murmushi yake, duk da bai iya dariya ba saboda ya yi ƙanƙanta, amma yadda yake miƙo hannu yana murmushi zaka san yana gane wasan, kuma da alama zai yi wayo sosai. Sunan da kai ƙasa ta rasa ma me za ta faɗa mishi. Ɗago kai ya kalle ta sannan ya watsar a hankali ya ce, "Lafiya? Kina da buƙatar wani abu ne?" Da sauri ta girgiza kai ya ce, "Okay, feel free and talk." A hankali ta ce, "Jaririn nake so. Me zaki mishi, ko kin ga yana kuka ne?" Yayi kamar ko kallon ta baya yi, hankalin shi akan yaron. "A'a, dama zai sha ne." "Me zai sha?" Shiru ta ya ce, "Idan baki da magana ki tashi ki bani wuri." A hankali ta ce, "Dama breast nawa ne ya cika, shine na ta ce yana so ne ya sha." Shiru ya sannan ya tashi. Ɗaukar yaron ta tafi cikin jin kunya. Shi fa yana mamakin yarinyar sosai, a ce ta taɓa aure haɗaɗa amma kuma kunya kamar budurwa. Wata budurwa ma ba ta da kunyar Amal. Wataƙila dai kunyar Fulani ne ta biyu. Tana fita da shi ta wuce ɗaki inna. Nono ta bashi ya sha sannan ta kwantar da shi. Bacci ya fara, nan ta zuba mishi ido tana kallon yadda yake fitar da numfashi a hankali. Soyayya yaron ne yake ratsa jinin jikinta. Hannu ta sa ta shafa fuskar shi. Ita yanzu tunaninta wani suna za a raɗa yaron? Wani suna za a yi wa yaron huɗuba da shi? Jingina kanta da jikin gado. Cikin zuciyarta ta ce, ragwanta bai kama ni ba, dole ne na zama namiji kuma na zama mace a wannan lokacin. Limshe ido ta a hankali ta kai bakin ta saitin kunnen yaron ta yi mishi kiran sallah, sannan ta yi kalmatu shahada kafin ta ce, "Zain shine sunan da na raɗa maka a matsayina na mahaifiyarka kuma a matsayina na mahaifinka." Shafa fuskar shi sannan ta kwanta a gefen shi ta fara bacci. Wannan kenan. Washe gari malam ne ya kira ta ce, "Wani suna ke so a sa mishi domin za mu sanar da masallaci?" Kanta a ƙasa ta ce, "Zain." Murmushi ya ce, "Zain shine asalin sunan?" Gyaɗa kai ta nan malam ya tafi masallaci aka sanarwa sunan yaro Zain. Yaran da suka shigo gidan da gudu suka ce an sa sunan Zain. Sadauki shine baiwa yaran kuɗi cikin murna ya ce su je su raba. Mutane suna ta dafe dafen abinci ana shigo ana yi wa Amal suna, wasu su bata 50, wasu kuma sabulu. Amal ta yi wanka ta sa wani dogon riga wanda inna ta ba da aka ɗinka mata. Ta yi kyawu ba na wasa ba. A haka ma wai dan ta ɗan dishe ta ɗan yi baƙi saboda ruwan zafin jego. An gama shagalin suna lafiya. Zain yana hannun Sadauki, idan ya miƙa shi sai dai idan zai sallah ko zai fita ne. Haka rayuwa take tafiya musu cikin rufin asiri, sai dai wani lokaci ciwon Sadauki yana ɗan tashi. Yau Amal ce a tsakar gida take girki. Zain yana gefenta akan tabarma yana wasa. Yaron yana saurin wayo, gashi da ƙiba ga fari gashin kanshi idan ka gani zaka ce ba ɗan Najeriya ba ne. Hankalinta gaba ɗaya ya koma akan wutar da take hurawa. Ganin garin ana haɗa hadari, gashi inna sun fita, ga Amrish ta je tallan fura. Yasa take sauri ta gama girki ta fito kafin su dawo. Bata sani ba ashe Zain yana jan cikinta har ya nufi hanyar ƙofar gida. Sauri yake shiga gidan dan baya son hadari ko kaɗan. Idan ana ruwa ɓuya yake a ɗaki da yana mugun jin tsoron aradu. Jiya kamar zai taka mutum, da sauri ya ankara ganin Zain yana ɗago mishi hannu. Yana dariya yasa ya ajiye kori da baka hannun shi ya durƙusa ya ɗauki yaron. Cikin gidan ya ƙarasa, fuskar shi baya ba fallasa. Ganin har yanzu hankalinta baya nan yasa cikin masifa yake, "Me yasa zaki bar Zain ya fita? So yake ya fita waje yara su ɗauke shi su jagwalgwala shi?" Sa kanta ta yi a cikin murhu tana hura ta ce, "Na manta da shi wallahi." "Ban gane kin manta da shi ba. Ba za ki bar girkin ki kula da shi ba? Yanzu saura kaɗan na taka shi, da na taka shi wallahi da sai kin gane kuranki." Ɗagowa ta daga murhun ta zuba mishi na mujiya. Ita fa tana ganin ikon Allah a gidan nan, ɗanta ne amma ba ta da dama a kan shi. Shi me ya haɗa shi da yaron da zai tsaya yana yi mata wani ihu a kan shi? Nuna ta da yatsa ya ce, "Idan kika ƙara barin shi yana fita sai na ɓata miki rai."
Bude baki ta tana kallon shi har ya shige ɗaki. Tashi ta gwada yadda yake tafiya a fili ta ce, sai shegen jiji da kai da raina mutane hankali dan ya ga yana da kyawu. Ci gaba ta da girkin da shi kuma yana shiga ya ciro minti ɗaya da ya siya wa Zan, barewa ya sa a bakin shi yana tsotsa. Hannu Zan ya kai bakin shi yana so ya cire. Idan ya haka sai ya ɗauka, sai ya ɗauke kanshi yana dariya. Ihu yaron ya fara yana so ya ƙwace sweet ɗin, da sauri ya cire ya kai bakin yaron ya ce, "Oya, take your sweet." Tsotsa ya fara yana kallon shi, haka kawai ya ji yana son yaron. Dama shi yana son yara, gashi Allah ya kawo shi a gidansu. Sai ai dole ma ya kula da yaron, duk da ba zama dindindin za su yi ba, amma yana jin yaron a ran shi. Sai da su Amir suka da kafin ta sa musu abinci har suka sallah suka je gidan kawar Inna. Zain yana wurin Sadauki. Sai da suka dawo kafin Inna ta karɓo shi da masifa ta kawo shi, kafin Amal ta samu ta sa yaron a ido. Wannan kenan. Sannan Ammi, Allah ya baki lafiya. Idanun shayar sun zama red dan yana mugun tausayawa amman nashi. Daddy ne ya sallama ya shigo gidan da gudu ya ce, "Son labour ne ya tashi ko?" Nabil da saura kaɗan ya kuka ya ce, "I don't know, Daddy, she's just crying in pain tun da safe." Daddy da yake a rikice ya ce, "Riƙe ta mu kai ta hospital." Amma babu abin da take sai nishi, bayan ta yana sarawa sosai. Nabil ne da Daddy suka riƙe ta suka sa ta a mota. Daddy da kanshi ya drive, bai jira direba ba. Special hospital suka wuce, ɗakin emergency na karɓar haihuwa. Midwives ɗin ne suka zo suka ɗaura ta akan keken masu haihuwa. A wurin suka dakatar da Nabil da Daddy. Sai Safa da Marwa suke, duk hankalinsu ya kasa kwanciya. Nora da ta je school tana dawowa aka ce mata sun tafi hospital. Gaban ta ya faɗi sosai ta ce, "Wani hospital ɗin?" "Gaskiya ni ma ban sani ba," cewar baban mai gadi. Zama ta a gefen mai gadi ta fara kuka. Sai ake lallashi yake amma ta ƙi ji. Sai da ta gaji kafin ya shiga cikin gida. Kicin ta wuce, Baba Larai ba ta nan. Sai kawai ta fara dafa indomie, sai da ta gama ta juye ta fara ci. Tana kuka tana ci, sai da ta ƙoshi sannan ta kwanta akan ɗaya daga cikin kujerun falon ta fara bacci. Sun yi kusan awa 2 ana abu guda. Har an zo an kira Daddy aka ce ya sa hannu za a mata operation. Zai sa hannu kenan aka ce masa ta haihu. Alhamdulillah, ɗa ɗaya ne ya sauka, sauran macen ne har yanzu bata sauka ba. Dan sararawa aka yi ko Allah zai sa ta sauka lafiya ba sai an yi operation ɗin ba. Aiko da yadda Allah sai gashi ta santalo santalaliya ƴarta kyakkyawa mai kama da yaron da aka haifa. Twins kenan, murna wurin Daddy kamar ba gobe. Shi kam Nabil ma ba ma a magana, sai da aka shirya ta kafin suka shiga wurin ta. Bayan sun ga jariri, Daddy ya karɓi account number na doctor ɗin ya ce zai mishi transfer idan ya je gida, domin ya ma manta bai fito da wayar shi ba. Nabil duka yaran ya riƙe a nan shi suka shiga mota. Daddy dai da Mommy a gaba, shi kuma a baya riƙe da yaran yana kallon sa yana murmushi. Daddy ne ya jiyo kaɗan ya ce, "Muna koma gida zaka bani yara na. Kama idan ka yi zuciya ka nemo naka." Mommy dariya kawai ta jin amsar da Nabil ya bashi. Wai ani ma twins zan haifa. Ta san sun saba yar haka. Suna isa gida da take bacci akan kujera. Ta ji an buɗe ƙofa. A hankali ta fara buɗe idanunta ganin Nabil riƙe da yara biyu, bata san lokacin da ta daka tsalle ta je ta rungume shi ba. Gabaki ɗaya da shi da yaran ba. Karɓar macen ta ce, "She look like me." Harara Nabil ya mata ya ce, "They both look like me." Amma sama ta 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 kwanta a ɗaki, wayar ta janyo ta kira Aƙila. "Aƙila, Allah ya sauke ni lafiya." Murna Aƙila ta ce, "Yau zan zo, Mommy." "To sai kin zo," kawai ta amsa mata kafin ta kwanta baccin wahala da ya ɗauke ta. Nabil bai ajiye yaron hannun shi ba sai da aka kira shi a waya ana neman shi a wurin aiki urgent. Ajiye ɗayan ya sannan ya mishi peck a kumatu. Wurin Nura je wa yarinyar peck ita ma a kumatu, jiyawa ya zai fita. Nura ta ce, "Ya Nabil nifa?" Murmushi ya sannan ya mata peck a gefen kumatu. Tafiya ya barta da yaran, ɗaya a cinya ɗaya kuma a gefen ta a kwance. Wannan kenan. "Inna, tunda yanzu na haihuwa ɗana ya wayo, ya kamata na koma ko?" Inna kallon Amal ta wacce take zaune akan tabarma tana bai wa ɗanta nono ta ce, "Ba kya jin daɗin zama da mu ne?" Sanar da kai ta ce, "A'a, ba haka ba ne ba Inna, wallahi ina jin daɗin zama da ku, amma matsalar shine kada ɗana ya tashi ya ce ina ƴan uwan shi. Mu ba ƴan uwan shi ba ne kenan?" Inna ta magana tana miƙa mata kunun da ta kaɗa wa Zain. Karɓa ta kawai ta shiru. Inna ba za ta taɓa gane mata ba. So take yanzu ta shiga duniya ta fara lalube a cikin duhu. Laliban abin da ya cutar da ita take so ta yi. So take ta nema kanta yanci domin ta samu damar zuwa gaban mahaifinta. Sai dai ta ina, a wani gari, miye sunan shi? Ta taɓa ganin fuskar shi ne? Ta san kamannin shi ne? Katse ta Inna ta hanyar cewa, "Ban hana ki ba. Za ki iya tafiya." Ta ce, "A Inna, ba zan tafi ba sai da umarnin ki." Shiru kawai Inna ta dan ta fahimci akwai damuwa sosai a zuciyar Amal, kuma kawai tana jin ta ne, ta san babu waɗanda za ta je wurin su. Abinda babba ya hango yaro ko ya hau tsauni ba zai hango shi ba. Bude ɗakin shi a hankali ya shige bayan ya gama sauraron hirarta da Inna. To ina take son zuwa kuma da Zain? Shi fa yayi sabo da yaron yadda babu zato. Ai ba zai taɓa bari a tafi da yaron nan ba, sai ta tafi duk inda za ta je ita ɗaya, ba dai da Zain ba. Wallahi yana magana cikin zuciyar shi yana shirya kayan yaron wanda ya zuba akan katifa bayan ya cire mishi ɗazun.
Yana tsaka da kimtsa ɗakin ya ga Zain yana ƙiriniya shigowa, sai dai dakalin ƙofar ɗakin ya hana shi shigowa. Tashi yana dariya ya ɗaga shi sama ya cilla. Dariya Zain ya fara ƙyalƙyalawa da shi, wasa ya fara mishi har aka kira sallah suka tafi masallaci tare. Shakuwa mai yawa ne yake shiga tsakaninsu da yaron. Washe gari Juma'a, Amal ta ce Amrish, yau tunda ba za ki talla ba, ya kamata mu je mu ɗan zaga gari mu yi ziyara ko? Amrish ta ce to. Shiru suka cikin shiga jiri suka cikin shiga mai kyawu. Kallon malam yake da yake kwance a ɗaki. Amal ta ce, "Baba, yau ba za ka daji ba ne ba?" Jikin shi a mace ce, "Yau ina jin zazzaɓi, Amal." "To baba, ka sha magani ne?" "Eh, na sha. Allah ya ƙara lafiya. Amrish, ko ba za mu bar zuwa unguwan ne?" Baba ya ce, "A'a, ku je mana, ni ma fa ba wani ciwo yake sosai ba jikin na. Ku je, babu damuwa." "To baba," Amal ta faɗa lokacin da take goyon Zain a bayanta. Amrish tana gaba, Amal na baya. In ta ce, "Ku dawo da wuri, yau zan yi mana dambu, kun ga har na gyara tsaki ko?" Cikin jin daɗi Amal ta ce, "To inna, Allah ya biya ki, kamar kin san ina son dambu sosai wallahi." "To kada dai ku jima," cewar inna. Karo suka ci a bakin ƙofa ya dawo daga daji. Gaida shi suka yi amsa. "Ina za ku je?" "Za mu je anguwa ne." Jin muryar shi yasa Zain ya fara zallewa daga bayan Amal. Yana nema ya sauka. Lura da haka yasa Sadauki ya ce, "Ba ni shi, ku je yawon naku kaɗai, kada ku koya wa yaro ƙazanta." "Ƙazanta kuma?" Amal ta faɗa a ranta yayin da take sauke yaron. Da gudu ya je rungume shi yana oyoyo, sama ya ɗaga shi ya ce, "Oyoyo." Shiga ciki suka yi Amal da Amrish da suka zama kamar munafukai. Sum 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 suka bar wurin, suna tafiya suna hira. "Wani kam Amrish, waye ne saurayinki?" Amrish ta ce, "Ba ni da saurayi, dama yarinyar akwai zurfin ciki." Amal ta ce, "To Allah ya kawo." Ba dan ta yarda da abin da ta ce ba. Sun je gidan da dama, sun gidaje da dama, sun yi gaisuwa. A gidan Safiya suka yada zango, hira suke sosai kamar dama Amal da Safiya sun san juna. Basu ankara ba suka ji ana kiran isha'i. Da sauri Amal ta miƙe ta ce, "Mu tafi, inna za ta yi dambu, na san yanzu haka dambun ya dahu." Tashi Amrish suka yi wa Safiya sallama. Raka su da nisa kafin suka rabu. Amal da Amrish sai sauri suke domin su iso gida kafin ƙarfe 8. Amal ta ce, "Amrish, gabana yana ta faɗuwa." Amrish ta ce, "Ni ma haka, amma me bi faɗa za a yi mana a gida." Kafa suka ƙara sakewa suna sauri. Gaban Amal ne ya ci gaba da faɗuwa. Daidai ƙofar gidan suka ga jama'a sun taru, wasu suna miƙa ruwa, wasu kuma suna watsa ƙasa. Ihu Amal ta ganin wuta ne yake cin gidan. Da wani irin mahaukacin gudu ta je ta ture mutanen ta shiga cikin wuta. Ganin mutane a ɗaki yasa ta kwala ƙara ta ce, "Ku taimake ni, sai na za su mutu." James ta fara, Sadauki ne ya ɗaga ta cak ya jefar da ita waje. A hannu ya ɗago inna ya fito da ita. Mutane suna riƙe da shi kada ya shiga, amma sai da ya koma ya ɗauko malam wanda yake ta tari sosai. Sai da zai fita ya taka wani kusa wanda ya faɗo daga saman gidan. Duk da ƙoƙarin shi sai da ya ƙara don azaba. "Ah!" ya faɗa tare da jefar da malam ɗin cikin ɗakin. Mutane sun samu sun kashe wuta, da ƙyar aka ciro malam, sannan aka ciro Sadauki wanda ƙafar shi ya ɓule sosai, har yanzu kusa yana ciki. Amal ganin bata ga Zain ba ta kwala wani uban ƙara ta ce, "Zain ya mutu." Ita Amrish tun ɗazun ta faɗi a ita a wurin ma tun ɗazu ta faɗi ta suma a wurin Amrish. Sadauki gani da take ihu a zauce sa ya fara ɗaga hannun cikin azaba ya ce, "Yana ɗaki na." Wani ne a wurin ya zo ya ce, "Ƙaramin yaro fa Sadauki ya taimaka mishi ya fitar da shi tun ɗazun." Motan gaggawa ne mai gari ya kira, aka zo aka kwashe su. Da sauri mai gari ya ce a dakata. Malam da inna Allah ya karɓi rayuwarsu. Amal bata san lokacin da ta tsalle ta shaƙe mai gari ta ce ba, "Mugu, ka faɗi gaskiya, ba su mutu ba." Sakin shi ta je wurin inna wacce ke kwance a gefen malam, jikinsu duk ya ƙone, ta ce, "Inna, ki tashi ki ba mu dambun da kika dafa mana. Inna, ki tashi, mun dawo, ki haƙuri, bakin kaddara ba za ta shafe ki ba. Inna, insha Allahu." Ta malam ta ce, "Baba, ka tashi ka sha magani don Allah." Kan tana neman ta haukace sa aka riƙe ta aka ɗauke gawan. Motan gaggawa aka saka Sadauki a ciki, sannan aka nufi hospital na cikin gari da shi. To shirye-shiryen wankan gawa aka fara, sai da aka yi musu wanka aka suturta sannan aka ajiye a ɗaki domin ba zai yi abin ne su yanzu ba saboda dare ne. Amal ko tana ɗakin Sadauki a kwance, ba a gane inda hankalinta yake. Amrish kam ta ɗan nutsu da ita ma bata cikin hankalin nata sosai. Jira ake gari ya waye a je a binne gawa. Yadda suka ga rana haka suka ga dare. Da asuba kowa ya fito ana yadda da sallah aka hallara a gidan su inna. Sallah aka yi musu sannan aka kira Amal da Amrish suka zo suka ga gawa. Gara Amrish ta iya ta riƙe ta iya ta miƙe ta je, Amal kamar yanzu bata dawo hayyacinta ba. Amrish tana kuka za su fita da gawar duka biyu. Riƙe makarar ta ce, "Amma Sadauki fa bai gansu ba." Wasu mutane ne suka janye ta aka tafi da su. Durƙusa ta akan gwiwoyinta tana kuka cikin kukan zuciya. Amal miƙa mata Zain aka yi tana karɓar shi ta ƙura yaron ido. "Ba kai sa'a uwa ba, wallahi ba kai sa'a ba. Allah ya haɗa ka da uwa mai baƙin ƙaddara. Ba ni da sa'a, abun baya min kyawu a rayuwa. Ya Allah, na tuba, idan wani laifi ne maka ka yafe min." Haƙuri mutane suke bata sai da aka je aka binne su kafin aka dawo gida da Sadauki. Kafar shi bata iya takawa sai dai.
Da aka riƙe shi daban, sai da aka nannaɗe shi da bandage a ƙafa. Dama likitoci sun ce ya zauna a hospital ɗin, amma ya ƙi saboda yana so ya zo ya ga gawar su Inna. Ganin an binne sai sa ya zauna a gefe yana share hawaye. Amrish ta fito daga ɗaki tana hango shi, ta je ta da gudu ta rungume shi tana kuka. Shi ma hawaye yake yana ƙoƙarin ɓoye kukan shi, amma abu ya ci tura. Ai bai san lokacin da kuka ya subuce mishi ba, kamar wani ƙaramin yaro bai fara rerawa ba. Amrish ta ce, "Hamma, ina za mu je yanzu? Inna da baba sun mutu." Ba nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.